Da inda kamfanoninmu da masu sto-sto da manya-manyan gidajen mai da manya-manyan abubuwa suka yi haka da kasuwanni sun ga nan sanda suka ɗauki waɗannan matasan, Kwari sanda suka ɗauka, Ƙofar Bai sanda suka ɗauka, duk kasuwanni sun ɗauke. To don me kuka bar su yanzu suka tafi? In dai dan Allah kuke yi, kuna so ku yi maganin abin gabaki ɗaya, to yanzu ku dawo da su. Kowa ya sani, musamman musulmi da musulunci, a musulunci da kuma musulmi, cewa matasa su ne ginshiƙin al'umma, su suke tabbatar da al'umma wanzuwarta ko rashin wanzuwarta, kuma su ne jarumai da suke kawo gyara a al'umma, su suke canza al'umma daga halin da take yi na lalacewa da taɓarɓarewa zuwa halin kirki da na ƙwarai. Duk al'ummatai idan ka duba tarihi na baya, al'ummatan da suka gabata, duk wanda kaga ya tashi ya yi gwagwarmaya ya saita al'ummarsa, to za ka ga matasa ne suka tashi suka tsaya suka saita al'ummarsu. Shi yasa ci gaban al'umma yana damfaruwa ne da ya matasanta suke kuma ya suka ɗauki rayuwa. Idan kana so ka yi hangen ya al'umma za ta kasance nan da shekaru masu yawa, shekara 30 ko 40 ko 50, to ka yi duba da matasanta a yanzu. To nan ne za ka iya ganin al'umman nan za ta iya zama kaza. Matuƙar matasan nan sun tsaya sun tsare abin da zai tsare mutuncin al'ummar da gyaruwanta. Don haka Alƙur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam suka ba mu labarin matasa daban-daban a cikin Alƙur'ani. Matashi wanda ya tashi ya gwagwarma tun daga kan Annabi Ibrahim da Ashabul Kahfi da sauransu. Allah madaukakin sarki ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Haka Annabi Ibrahim, Allah madaukakin sarki ya ce hikayatan an qaumihi, ya ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Zaka ga da yawa daga cikin gwagwarmaya a tarihin duniya ta yau, zaka ga matasa ne suke tashi su riƙe lizamin al'umma dangane da gyara, dangane da ci gaba. To wannan zai bayu su zamanto sun al'ummar ta ci gaba. Domin dan mi al'amura yake kasancewa a cikin matasa? Domin a cikin matasa akwai azma da dagewa da ƙarfi da tunkarar dukkan wani abu. Kuma dukkan al'ummar da take al'umma ce wanda tsofaffi suka yi mata kakatutu a cikinta, to wannan al'umma a kowane lokaci ta iya wargajewa. Shi yasa ko yaƙi ake, zaka ga matasa ake nufa, matuƙar yaƙin zai yi nisa. To a yau babban abin da yake damunmu shine da yawa daga cikin matasanmu ba su san nauyin da yake kansu ba na al'umma, nauyin iyayensu da suka tarbiyyantar da su, da kuma nauyin al'ummarsu wajen gudanar da abin da ya dace su taimaki al'ummarsu, su fitar da ita daga cikin halin da take ciki na ƙaƙanikayi, su fitar da ita wajen hali na talauci, su kawo ɗauki wajen yin sana'o'i da ayyuka da ilimi da yin tashi kwanci faɗi da dukkan wasu abubuwan da za su yi domin su kawo gyara a cikin al'umma. Shi yasa daga cikin abubuwan da ake nufa wajen lalata al'umma, al'umma su zamanto ba su da aikin yi, na farko shine hurubul mukhaddarat, yaƙin da ake wa al'ummatai da kayan maye, ƙwaya da ganye da dukkan wasu nau'ika da za su rikita al'umma. Wannan yaƙin tuni maƙiya al'umma, imma dai maƙiya al'umma a matsayinsu na maƙiya addinin musulunci, ko maƙiya al'umma a matsayinsu na maƙiya ci gaban wasu al'umma, suna so al'umma su ci gaba da zama bayinsu. Wannan maƙiyan wanda suka tarar wa al'umma, akwai simfi na maƙiya wanda su addini suke so su lalata, su wargaza mutane addininsu. Akwai kuma jinsi na maƙiya wanda su kuma so suke al'ummar ta lalace, ta sukurkurce, ta kasa yin wani abu, ya Ya zamanto komai su za su yi muku, ku zamanto su za su kawo muku tufafin da za ku sa, duk abin da abincin da za ku ci, komai da kuka sani na duniya kun rataye da su. To kuma sai abin da suka ga dama. Za su iya juya ku su ce a yi kaza, a bar kaza, za su iya sanya muku hargitsi, za su iya sanya muku tashin hankali. To wannan maƙiyar babban abin da suke ingizo wa al'umma shine waɗannan kayan maye, wanda da yawa daga cikin kayan maye matasa ne suke shan shi kuma su lalace, su lalace rayuwarsu. Duk wanda ya tashi ya zama ɗan wiwi ko ɗan ƙwaya ko ɗan shalisho ko mashayin giya ko mai sha ƙwayoyi kala-kala, to wannan gabaki ɗaya an yi asarar al'umma, al'umma ta yi asararsa, saboda ba zai amfanar da komai ba. Tunaninsa zai zamanto tauyayye, zai kuma duk abin da ya mallaka na duniya zai tafi akan wannan kayan mayan. Naka da ka kalle shi to zaka ga rayuwarsa ba inda za ta je. To wannan yasa ake tunkaran matasa dangane da kayan maye. Ashe ya zama ya wajibi akan iyaye su kula da 'ya'yansu, domin yanzu kayan maye ana raba shi tamkar alewa, ana sayar da shi a wajeje daban-daban, a gidaje daban-daban, mata da maza da yawa daga ciki sun zama dillalan kayan maye. Haka ya kamata ka kula ƙwarai da gaske dangane da 'ya'yanka. Ka duba ka ga cewa akwai wanda ya fara fanɗarewa, domin ka dawo da shi tun kafin ya yi nisa ya lalace. Domin in ya yi nisa ya lalace, to kuma shi kenan kana kallo sai ka rinka baƙin ciki ma ka kalle shi ka ce ɗanka ne. In ya shigo gida sai ka yi baƙin ciki, saboda ya riga ya zama CC condemn, bai da wani amfani. To kafin ya yi haka ya kamata ka tunkari alamomin da ya kamata ka gane domin ka ɗauki gaban gabarin hana shi shaye-shaye. Shine babban ka a matsayin uba, babban aikinka a matsayin uba. Sannan kuma hukuma dole ta sa abubuwa masu tsauri dangane da kayan maye. Dokoki da suke magana akan kayan maye na ƙasarmu wanda suke a kotu ba su dace ba a wannan zamani da kayan maye suka yi kakatu. Da haka dole ne 'yan majalisun jihohi da 'yan majalisun tarayya da sanatoci da gwamnoni da shugaba da ƙungiyoyin NGO na al'umma su tashi su yi kira a cancanza dokokin da aka sanya masu fataucin ƙwaya da masu sha. Domin an ce ba za a kama ka ba a ɗaure ka da wiwi sai ta kai ton kaza, ko koken sai ta kai ton kaza, ko ƙwaya sai ta kai adadin kaza. To wannan yake sa masu ƙwayar da kun ga an kama su dole a sake su, saboda sun yi default. In an ce tan 5 ne za a ba, to sun ajiye ɗaya a can, ɗaya a can, ɗaya a can. Duk inda aka kama su da ɗaya sai dai a je a yi surutu kawai a kotu a dawo, saboda ba su kai lokacin da za a ɗaure su ba, domin ba ta kai wani adadin da ake so ba. Alhali a ƙa'ida duk ƙanƙanan abu ƙwaya ne, ko rob ɗaya na wiwi aka samu da mutum yana sha ko yana sayarwa, kawai a harbe shi, yanda ƙasashe suka yi. Da zarar ka fara harbin waɗannan, ka harbe 10 a Kano, ka harbe 10 a Bauchi, ka harbe 10, to masu saya da sayarwar za su shiga taitayinsu. Wato ƙwaya ana yin da gaske ake ɗaukar ta domin illar da take wa al'umma. Magidanta na ma ɗan wiwi wanda suka shiga hankalinsu, ka duba ka gansu, akwai lokacin da in sun shiga wani abu sun yi wata magana, kai ka san ƙwaya ce, sai dai kawai ka juzu ka kalle su. Domin duk mai shan wiwi da ƙwaya to abnormal ne. In yanda ya kai yana ganin tana ƙara mata tunani, wannan ruɗin shaiɗan ne. Tana lalata ƙwaƙwalwa, tana lalata gangan jiki, tana sa abubuwa munana. Duk wani ummul aba'isin crime, laifi daga ƙwaya yake. Duk 'yan bandit ɗin nan sai sun sha ƙwaya suke abin da suke yi. Duk masu kashe mutane, fashi da makami, haura gidaje, sai ka sha ƙwaya kake yi. Domin in ba ƙwaya ka sha ba, mutum yana normal hankalinsa bai sha ƙwaya ba, kawai ya hayo babur, ya ɗauki bindiga, ya shiga jeji, ya iske bawan Allah talaka wanda bai da ko sisi yana noma, kawai ya harbe shi ya wuce. Kai ka san wannan ƙwaya ce. A hankali ne in ka tambaye shi wai dan me ka harbe wancan, me yama shi ma in aka tambayi wanda aka harbe din me yasa aka, ba wanda ya sani.
Haka ƙwaya take, ka sa mutum idansa ya rufe. To wannan yake ganin abin da gwamnatoci za su yi, su canza wannan dokokin su zama hard punishment, ya zama capital offenses ce, tana cikin punishment ɗin da za a yi wa mutum with death, a kashe mutane. To idan aka yi kamar yadda ƙasashe da yawa su Saudiya su waye duk sun yi haka, kuma sun samu rangwame ƙwarai da gaske na ƙwaya. To sannan kuma abu na biyu da gwamnatoci suka yi kamata su yi su rage mana laifuffuka shine yanke waɗanda aka yankewa hukuncin kisa, to a sa hannu a kashe su domin a samu rangwamen musibu. Yanzu fa dandazon CC condemn suna nan a kurkuku daban-daban, waɗanda gwamnoni da shugaban ƙasa sun kasa sa hannu a kashe su, da tunanin cewa su gwamnonin da yawa tun 99 zuwa yanzu ba za ka kawo gwamna ɗaya ba wanda ya sa hannu a kashe mutum. Suna nan kuma da niyyar cewa ai ba zan sa hannu a kashe ɗan adam ba. To wannan wani irin tunani ne? Alƙali fa ya ce ya kashe mutum, alƙali ya bi ya ce ya yi kaza, ya yanke ma hukuncin kisa, kai kawai tasdiki za ka yi, kai signing a kashe shi, ba kai kai process ɗin ba. Sannan kuma Allah ya faɗa ma ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Ya ce in dai za ku rinka yin kisasi, in mutum ya kashe a kashe shi, to za ku samu rayuwa ya ku masu hankali. Duk mai hankali in ka kashe ɗaya biyu to za a shiga taitai. To amma mu suna nan, in suka daɗe a kurkuku wani lokaci ma wani ya zo ya yafe musu a sake su, shikenan su dawo cikin al'umma. Wani lokaci ma wasu suna kurkukun an ɗaure musu, da rana su fito su yi harkokinsu su koma. To duk irin waɗannan ya kamata a ce mun gyaggyara, mun mu'amalanci ƙasarmu ba mu'amalar kanmu ba, mu'amalar 'ya'yanmu da jikokinmu da za su zo. Da yawa daga cikinmu da talakawanmu da masu kuɗinmu da gwamnatinmu, tunaninmu iyakanmu, ba ma tunanin ya za mu gina ƙasarmu don mu gina wa kakanninmu. Kai ka san waɗanda suka yi wannan jihohin da wannan ayyukan, kai ka san ba kansu suka yi wa ba. Lokacin da Audu Bako ya yi titin nan da ya tafi har da Wanau, aka kai shi har mil 9, wane ya wajen? Lokacin da ya madatsar ruwa, lokacin da aka yi madatsar ruwa Talawa da mai suwaye a Kano. Lokacin da aka yi makarantu rime, duk makarantu a manya, in ka je aju zuwa mun je mun iske makaranta wajen aji 50, duka ba mu iya occupy ɗin aji 12 ba. Don me suka gina? Ba mu suke kallo ba, al'umman nan da shekara 10, 20 ga yanda za ta zama. Amma mu yanzu da yawa daga cikinmu da shugabanninmu abin da muke kallo, me za mu yi yanzu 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 yanzu, me za mu yi a ce mun yi aiki shikenan, aikin ko bai da amfani ga al'umma. Wato muna kallon credit ɗin legacy ɗin mutane a ce an faɗa. Shi kuma shugaba ba wanda yake kallo ba a musulunci, legacy ɗin da zai bari a wajen Allah. Lokacin da kake yi a zage ka, a ce bai da amfani, a tsine ma, duk abin da za su ki zaɓen ka, amma ka yi shukar da Allah zai fito da ita. Kuma in ya fito da ita sai ya ɗaga darajar ko kana da rai ko baka da rai. Yau da yawa sun mutu, lokacin da suke da rai zagin su ake yi. Da yawa waɗanda suka mutu shugabanninmu yanzu yaban su ake. Wannan ya kamata a ce shugabanni sun dage sun yi mana, an yanke, ana yanke hukuncin wanda suka kashe wani. Sannan an ɗaga wannan dokokin ƙwaya, an canza su, sun zama masu zafi, sun zama capital punishment ake zartar musu da shi. Idan ya zama haka to za a samu sauƙi da izinin Allah. Domin me muke so a yi wannan? Domin ai matasan da ake nufa da su ake gina al'umma, kuma su ne masu kariyar al'umma. Lalacewarsu da sakarcewarsu gabaki ɗaya mutuwa ce ga al'umma. Kuma abin da ya kamata kuma na gaba su matasan su sani, mafi girman abin da ya kamata shine neman ilimi da koyarwa da koya da aiki. Domin duk al'ummar da matasanta suke koyo, duk al'ummar da matasansa suke ilimi, duk al'ummar da matasansa suka dage suna sana'a suna aikin yi, to al'umma ce za ta ci gaba, al'umma ce da take da ƙarfi, al'umma ce da za ta faɗa abin faɗa, kuma za a rinƙa kallanta.
Amma yau ina matasan mu? In ka je makarantu da wajen sana'o'i da menene, baka ganin dandazon matasan da yawa, baka ganin su. Sai an taso bal, sai ana zanga-zanga, ka gansu in sun dirka su, to ka ga yawansu, sai ka ga daga ina aka ƙanƙashe su, sai ka rasa daga ina suke, da suna ina a makarantunmu. Ka je duk haya institution ɗin nan ka ga su wane ne, ba za ka ga matasan ba. Waɗanda za ka gani 'ya'yan masu kuɗi ne, 'ya'yan manya, waɗanda suke ba 'yan jihar ba, 'yan kudu, su za ka yi ta gani a ciki. Da ƙaramin dalili mutum zai zama drop out na secondary school, ya daina makaranta, daga secondary ya tsaya. Ƙaramin dalili, ba wanda zai ɗau nauyi na. Ka je ka ga 'yan kudu yadda suke dago su yi leburanci, su ɗau nauyin kansu, su yi karatu su gama. Da haka ashe ba kowane dalili ne ba zai sa a ce wai ba za ka yi karatu ba, ko ba za ka je ka koyi wata sana'a ba, ka zama haziki, ka riƙe kanka, ka taimaka mutane. Domin ai raunin matasanmu raunin al'umma ne gabaki ɗaya. Shi yasa kaga turawan yamma lokacin da suka sayawa kansu wani ra'ayi na cewa su ƙaurace ma aure, su taƙaita haihuwa, mutum ya haifi ɗaya biyu, su yi kaza su yi kaza, sai zamanto gabaki ɗaya ƙasashe sun zamanto suna nema su ruɗe su lalace saboda babu matasa a ciki. Da yawa sun zo Afirka, sun je Asiya, sun ɗauki samari sun kai su, sun buɗe musu majal na ilimi, ɓangarorin ilimi, ɓangarorin sana'o'i, kamfanoni, domin dai su ci gaba da shugabantar duniya. Amma ya zamanto ana cewa duk wanda ya haifi ɗa a Germany ko a wata ƙasa sai an ba shi kyauta. Ana rigirgen haihuwa, gwamnati ta baka kyauta. Amma mu nan an zo an ce mun tila haihuwa, mun kasa amfani. Yawan mutane ba shine matsala ba, ka haifi yuyu ɗan iska a gari shine matsala. Mu yawan mu ɗin nan da za mu amfani da shi, da mun amfana. Amma babban matsalar yawan mu ya ƙi amfanar da mu. Ga miliyoyin mutane ya kamata a ce suna gona, ya kamata a ce suna sana'o'i, ya kamata a ce suna abubuwa. Amma wannan shine babban matsalar mu. To ashe ya kamata mu koyi abin da turawa suke yi, ko matasa su sani cewa in suka karanta tarihin manya za su san cewa babu abin da ya ɗaga su sai dagewa da karatu da bin Allah da tsayawa. Duk waɗanda suka yi fice a addini suka ba da gudunmuwa matasa ne. Wasu ma daga suna matasan har ba su yi aure ma ba suka koma ga Allah. Duk tarihin da kake ji na su Mus'ab bin Umair, su manyan Abdullahi bin Umar, magana ce ta shekara 14, 15, 16. Duk suka yi wannan, suka zama mahaddatan Alƙur'ani, suka zama mahaddatan hadisi, suka zama ƙwararru a tafsiri, suka zama ƙwararru a filin daga. Duk me? Duk suna yara. Amma mu nan gashi mutum ga su nan ka rasa me suke yi. Kuma neman ilimi da tsayawa kan shi da yin ƙoƙari to babban abu ne wanda fa ba abin da ya fi shi a musulunci sai bayar da farilla, kamar yadda Imamu Shafi'i ya faɗa. Shi yasa aka tambayi Abdullahi bin Mubarak cewa in aka ce a rayuwarka saura awa 1 ko awa 2 ka mutu, to me za ka yi? An baka tabbaci nan da la'asar masalan za ka mutu, me za ka yi? Ya ce tara mutane zan yi kawai in rinka karantar da su har mutuwar ta zo. Saboda me? Mahimmancin karatu da ilimi da koyarwa, musamman ma a shekarun matasa. Shekaru ne na hadda, shekaru ne na ƙarfin ƙwaƙwalwa, shekaru ne na ƙarfin nishaɗi, shekaru ne na dukkan wani abu da suka tunkara za su iya yi. To amma da yawa daga cikinsu sun ƙare a daba, sun ƙare a bambaɗanci, sun ƙare a bangar siyasa, sun ƙare al'amura, kuma al'umma suke suna kallo. Ashe wajibi ne ga al'umma da gwamnati ga baki ɗanmu mu sa wannan matasan namu a gaba. Me ya kamata mu? Muna da aiki da yawa a ƙasar nan wanda ya kamata a ce matasa mun sa su gaba.
Muna da aikin koya musu sana'o'i da masu kuɗinmu da gwamnati a haɗa yi. Mun ga yanzu a wannan zanga-zanga da ai baka ga da yawa daga cikin matasan da za su yi ɓarna da aka ɗauko su aka ba su gadi sto sto da abin nan, ba a yi ɓarnar ba. Da yawa da yawa su aka ɗauka, ga 'yan sandan, ga sojoji, amma duk masu kuɗin garin nan da masu kantina matasan dai suka ɗauka, da na kirkin da ba na kirkin ba, 'yan wiwin da komai, su suka je suka ɗauko suka ce ku tsaya ku zauna. Suka zauna, kaga shi ba zai fita zanga-zanga ba tunda an ba shi gadi, kuma ba zai je shagon wani ya ɗauka ba, kuma ya riƙe kokwararsa ya tsaya a bakin kogo, kuma duk wani ɗan iska in ya wuto ya hango su ya ce ya sa ya wuce, dan ya san shi ma ƙwallon shegiya ne. To amma sai ya zamanto ba a yi ɓarna ba a waje da yawa. To wannan yanzu bai nuna muna da hankali da masu kuɗinmu da gwamnati da al'umma bai nuna mana hanya ba. To yanzu da aka zama normal, wai mu kira waɗannan mu ba su sana'a, wallahi za su daina. In dai ana wannan wasosan na dukiya, aka ba su sana'a kawai 3,000 a kullum da abinci sau uku, ya zauna ya tsare bai fita cikin wannan wasosan ba, to yanzu in ka kirawo shi ka ba shi sana'a ka tsayar da shi, yi zai yi. Amma yanzu shikenan duk masu kantinan da masu kuɗin da gwamnati an ƙyale su sun ƙara koma kwararo. A je a tsinto su. Kai da ka ɗauko su a sito suka tsare ma sito ɗinka, to yanzu wani pro barnamij ka musu? Shikenan sun tafi. Ya kamata duk masu sito da masu gidan mai da kamfanoni da kamfanonin shinkafa da suka ɗauki matasan nan su yi list ɗinsu kuma su kira su, kai ku zo mu yi recruitment ɗinku, ku zama mana security, mu haɗa ku da wani kamfani a muku training, a sa muku kaya, ku zo ku bar wannan harkar. Ba wai kawai ku ƙyale su kuma sun muku amfani na kwana 3 kuma sun tafi, sai kuma wani kun maida su 'yan kwana-kwana. Wanda inda kamfanoninmu da masu sto-sto da manya-manyan gidajen mai da manya-manyan abubuwa suka yi haka da kasuwanni sun ga nan sanda suka ɗauki waɗannan matasan, Kwari sanda suka ɗauka, Ƙofar Bai sanda suka ɗauka, duk kasuwanni sun ɗauke. To don me kuka bar su yanzu suka tafi? In dai dan Allah kuke yi, kuna so ku yi maganin abin gabaki ɗaya, to yanzu ku dawo da su, ku haɗa su da kamfanonin security su musu training, duk ku ɗauke su aiki. Wallahi sai mun samu sauƙin abubuwa da dama. Wani abu ba sai ka tsaya gwamnati ta ma ba. Ni dai na san mai sitan da ya iya ɗaukan mutum 10 suka tsare makantinsa, wallahi zai iya sifansarin ɗinsu ya ɗauke su aiki a sito ɗinsa, kuma ya taimaka al'umma, kuma ya taimaka kansa. Wannan taimakon wataƙila da shi zaka shiga aljanna. Ba mu san menene ba, ba wanda ya san, wallahi ba ku san me da me zaka shiga aljanna ba. Shi yasa aka roto imamu ɗaya daga cikin manyan malamai, malamin tafsiri, ya yi littattafai sun fi 1000, ya yi abubuwa na kala-kala, tafsiri, luga, menene, duk an san shi, kuma ya mutu. Ɗaya daga cikin abokansa sai mafarki da shi, sai tashe shi ya ce, wane ya ka iske lahira? Ce wallahi alhamdulillah, ai na ganka cikin kaya masu kyau, farare da komai da komai, me yasa ka samu wannan? Ya ce wallahi duk ayyukan da ka ga na yi, da wa'azuzzukan da na yi, da hudubobin da na yi, da littattafan da na wallafa, da duk abin da na yi, ya ce ba su suka cece ni ba a wajen Allah. Sai ce me ya cece ka? Ya ce wallahi wani aiki da nake fita daji in je in samu tsofaffi ina koya musu fatiha a ƙauyuka, Allah su ya ɗaga mun, ya ce kaga wannan aikin shi na karɓa a aikin ka, tafi aljanna. Duk wannan munazarar da littafin tafsirin da kai da wani ne duk ba su aka kalla ba. Shi Ubangiji maɗaukakin sarki abin da yake so kai abin da zai amfani al'umma. In yi ta sallah, in yi ta azumi, in ta zuwa umara, in yi ta zuwa haji, wannan personal issue na ne, Allah ya san ni nake nema. Amma in je in wa wannan, to ya fi wannan nawa a wajen Allah, yanda Allah zai karɓe shi domin ka taimaki wani. To shi ya kamata yaran nan a nemo su, a ƙara dawo da su, a haɗa su da kamfanoni na security, su musu training, su ba su aikin yi, wasu a koya musu sana'o'i, a buɗe musu shaguna, a yi monitoring ɗinsu, a kula da su, a rage mana wannan dandazon matasan da ba mu san inda ba za su je ba. Kullum fa a time bomb muke, wallahi a time bomb muke, ba mu tsira ba.
Ku daina ganin an yi ɗaya, biyu, uku an tafi. Har yanzu muna kan bom ɗin. Wannan gwadawa ake. An gwada ba a yi ba, an gwada ba a yi. In muka yi wasa ba mu yi maska mana, in muna da hankali mu tashi mu yi maganin abin yanzu. In ba mu hankaltu ba, in lokacin da Allah ya zare hannunsa akan mu waɗannan matasan suka fito, to kuma sai kowa ya gudu. Kana kallo zaka bar gidanka da motarka da shagonka. Kana kallo. Malami na, ka duba fa, babban mutum, ofis ɗinsa in muka je a lokacin sai mun tsaya mun yi awa 2 bai gan mu ba, muna bin layi. Sannan sakatare ya fito ya ma iso ka shiga, da motarsa da gidansa da 'ya'yansa. Amma yanzu yana nema ya taho a ƙasa. Ko a firamare ko sakandare ya ce ko ibtida'iya aka samu koyarwa, zan koyar. To yanzu muna kallo? Kaga bai kamata ba, muna da hankali, muna ga abubuwan da yake faruwa a wani waje, kawai mu zira ido a ta tafiya a haka. Kuma kakka jira wannan gwamnatin, wallahi ba abin da za su ma al'umma. Sarakanmu da malamanmu da ƙungiyoyin addininmu da al'ummarmu, mu tashi mu yi, wannan gwamnatin ba za su muka wani abu ba. Tun 99 suke yi, mi suka yi zuwa yanzu? Kullum cikin rijiya da rami muke faɗawa. To ba mu hankalta ba? In wani ba zai ma ba, kai ka tashi ka yi. Muna da masu kuɗi, muna da dattijai, muna da manya. In suka ga aiki a ɗauke mun tashi da malaman addini an tsaya, wallahi za a yi aiki. Kuma za mu taimaki kanmu. Masu kuɗin da suke Kano, da malaman da suke Kano, da suke Katsina, da suke Zamfara, da suke Kano, in suka haɗa kansu kowa ya kawo. Akwai waɗanda zaka ce su kawo miliyan 100, akwai wanda zaka ce su kawo miliyan 50, miliyan 10. Ku haɗa, ku dubi yaran nan ku bi, ka ji me za a tara. Amma kana da biliyan 1000, ka kasa ba da biliyan 50, miliyan 10, 50 don a yi maganin, to za ka tsere ka bar gidajen da filayen da ka tara. Bankunan ma an ƙone su. Mu ji kuma sai me za ka yi? Sai kuma me za ka yi? Haka ya kamata mu shiga taitayin mu, mu san me muke. Allah ya nuna mana hanya da ya kamata mu bi. Mun ganta ƙarara a wannan zanga-zangar, to mu riƙe wannan hanyar mu bi ta. Insha Allah za ta ɓulle. Allah ka taimake mu da taimakonka.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.